Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 23.
Sai da kowa a cikin yaran ya gama faɗin matsalolinsa, sannan ya mayar da idanu kan Khadija ya kashe mata ido ɗaya. Saura ke madam, tun ɗazu muna magana ke baki ce komai ba. To ni me zan ce baban Imran? Da abin da nake so ko kuma nake buƙata ma tun kafin in faɗa kake siyo min. Allah dai ya ƙara wa dukiya albarka. Amin summa amin. Ya amsa da murmushi, ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce gaskiya babe, ya kamata bana in biya mana kuɗin kujerar hajji ni da ke mu sauke farali. Idan muka dawo shekara mai zuwa inda rayuwa, Jamila sai ta je. Tun kafin ya rufe baki har ta miƙe ta fara tsallen murna. Allah sarki mijina, Ubangiji Allah ya ƙara maka buɗi na alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Gaskiya na ji daɗi wallahi. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Shi da yaran suka amsa ga baki ɗaya. Suna wannan hira ba tare da sanin su ba ashe lokaci ya tafi sosai. Ƙarfe 12 na dare saura mintuna 8. Tsawon hira da tunda suka dawo wannan gidan ba su taɓa yi a tsakaninsu ba. Idanu Khadija ta buɗe cikin mamaki tana ƙara kallon agogo don tabbatarwa. Ko da ta ga tabbas haka ne sai ta ankarar da su. Da sauran gaske yaran suka yi musu sai da safe, suka wuce zuwa ɗakinsu. Hannun Imran riƙe da na Abdallah autansu da har lokacin shi ma bai yi bacci ba. Khadija da baban Imran ma ɗakunansu suka wuce. Sai dai ita tana shiga ɗakinta bata daɗe ba ta yi shirin bacci. Ta matsatsake jikinta da humra mai sanyin ƙamshi, sannan ta wuce zuwa ɗakinsa. Sai ta tarar da shi har ya yi shirin bacci ya kwanta. Duk da ya canza ƙwallon lantarkin ɗakin daga mai haske zuwa mai duhu na bacci. Ta ga idanunsa biyu yana kallon ƙofa. Tana shiga ya miƙa mata hannu. A natse ta ƙarasa ta kama hannunsa ya ja ta zuwa jikinsa. Tsamtsam ya rungume ta a ƙirjinsa. Yaushe rabon duniya da ayyarayi. Allah na gode maka da ka daidaita zamantakewa ta da Khadija. Ya faɗa a zuciyarsa. Shiru ya ratsa tsakaninsa na kimanin mintuna 3. Khadija, ta ji muryarsa ya kira sunanta ƙasa-ƙasa. Na'am, ta amsa, da muryar da ke nuna gab take da fara bacci. Wallahi Khadija ina tsananin son ki. Ko da kika kamar ban damu da ke ba a shekarun baya. Ba na so ina cika shige miki ne saboda yadda kike yawan matsa min da zancen saki. Dan Allah dan Annabi ki yafe min. Na yafe maka. Na yafe maka har abada Ibrahim. Ni ma ina roƙon ka yafe min tsawon shekarun da na ɗauka ina ƙuntata maka. Ni ai baki min laifi ba Khadija. Ko da kin yi ma na yafe miki. Na yafe miki. Na yafe miki Khadija. Ya maimaita har sau 3. Na gode baban Imran, na gode. Ta faɗa a hankali. Shiru ya sake ratsa tsakaninsu na mintuna 2. Shi ya fara karya shirin da cewa Khadija, in Allah ya da na yi wa Allah alƙawarin ba zan sake kusanta kaina da zina ba. Ko ɗazu da kika ga na fita, sheɗan ne ya nemi cin galaba a kaina. Sai dai kuma cikin rahamar Allah, ko da na isa dab da aikata saɓon sai Allah ya kare ni. Tsoro mai tsanani ya shige ni. Da saurin gaske na fita ba tare da na aikata komai ba. Alhamdulillah, alhamdulillah baban Imran. Na ji daɗin jin haka daga bakinka, alhamdulillah. Zan ci gaba da taya ka da addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da kai akan shiriya har ƙarshen rayuwarka. Sai kai ta istighfari. Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Allah ya ƙara shiryar da mu, ya tsare mu da zuri'armu da aikata asha. Amin summa amin. Suka sake yin shiru na minti 1, can kuma ya ce, ki yi addu'ar bacci ki bacci, dare ya yi. Kai fa, ba yanzu za ka yi bacci ba? Ta tambaye shi cikin kulawa. Zan yi bacci, istighfari nake so na ci gaba da yi har zuwa sanda baccin zai ɗauke ni dan kansa. A yanzu san bana jin bacci. To shikenan Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amin. Yana jin ta ta karanto addu'ar bacci. Fuskarsa da sassan jikinsa ta fara shafawa addu'ar. Sannan ta sake karantowa ta shafawa fuskarta da jikinta. A kunna ta raɗa masa, sai da safe mijina. Kar ka ce komai, ka ci gaba da istighfarinka. A kowane lokaci abin da nake so ka dinga tunawa a zuciyarka shine, ni na Khadija maman Imran, ina tsananin son ka mijina Ibrahim. A tare shi da ita suka sauke ajiyar zuciya, tana jin sai ɗan ƙara ƙarfin riƙon da ya mata a jikinsa, alamun da ke isar mata lalle saƙonta ya isa. Murmushi ta ɗanyi, sai kuma ta lumshe idanu tana jiran sarkin ɓarawo ya awon gaba da ita. Ta yi nisa sosai a cikin bacci, sai take jin kamar a cikin mafarki ana jan numfashi da ɗan ƙarfi, mai haɗe da gurnani kaɗan-kaɗan. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin buɗe idonta, don duba daga ina wannan gurnanin yake fitowa. Da saurin gaske ta hantsila ta sauka daga kan gadon, bayan ta tabbatar wannan gurnanin da nishi mai ƙarfi, ba kowa ke yin sa ba face baban Imran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban Imran, Baban Imran, me yake damun ka? Baka da lafiya ne?
Ta jera masa tambayoyin tana jijjiga shi a ruɗe. Jin da ta bai amsa bai sa ta ƙarasa gurin makunnin ƙwan lantarki ta kunna. Tana kallon inda baban Imran yake kwance, sai ta ga kamar miyau ne mai yauƙi da kauri-kauri yake ɗan fita daga bakinsa. Idanunsa yana buɗewa da ƙarfi suna ƙoƙarin rufewa. Sai miƙa mata hannunsa ɗaya yake yi, yana ɗan buɗe baki kamar yana so ya yi magana. Da saurin gaske ta ƙarasa kusa da shi, ta riƙe hannunsa da yake miƙa mata, sai kuma ta kamo gefen rigar baccin jikinta tana share masa miyau ɗin, wato dafara da yake fita daga bakinsa.
Baban Imran, menene? Me yake damunka? Gani a kusa da kai, baka da lafiya? Bari in je in kira direba mu kai ka asibiti.
Ta sake faɗin maganganun a ruɗe. Ta juya za ta wuce ta ji hannunta da ke cikin nasa ya damƙe da ƙarfin gaske. A ruɗe ta sake waigowa tana kallon yadda yake fusgo numfashi da ƙarfin gaske. Kamar wacce aka yi wa wahayi. Nan take wani tsohon karatu na alamun mutuwa da ta taɓa ji a rediyo daga bakin wani malami ya faɗo mata a rai.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ta faɗa a fili kuma da ɗan ƙarfin gaske. Cikin ikon Allah da tsananin rabon da wasu daga cikin bayansa ke rabauta da shi, sai baban Imran ya cafke salatin da Khadija ta faɗa. Ta yi na farko ya maimaita da ƙarfi, ta yi na biyu shi ma ya maimaita, ta yi na uku. Sai dai yana fara maimaitawa mala'ikan mutuwa ya ƙarasa zare ransa. Hannunta da ta ji ya saki yarab, ya sa ta ji jikinta ya yi wani sanyi lokaci ɗaya, kamar an watsa mata ruwan ƙanƙara. Da jan ƙafa ta ƙarasa kusa da shi, a hankali da ƙyar da jarumta, ta ɗaga yatsanta manuniya ta kara a hancinsa, sai ta ji baya numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha.
Ta faɗa a fili cikin sanyin murya. Cikin hukuncin Allah kuma sai ta ci gaba da maimaitawa kamar tana karatu. Wanda ne yasa ko kusa bata ruɗe ba, ko kuma ta gigice ta shiga cikin hauka da tashin hankali, irin yadda wasu matan suke yi idan Allah ya jarabce su da mutuwar mazajen aurensu. Ita da kanta ta ɗaga hannuwanta ta rufe masa idanunsa da suke kallon sama. Har ta ɗauke hannun daga gefen fuskarsa, sai ta lura da wata zufa da ta tarar masa a goshi. Ta share zufar da gefen rigarta, ta matsa can ɓangaren da take sallah cikin ɗakin, ta ɗauki ɗaya daga cikin hijabin sallarta ta saka a jikinta. Sannan ta fice daga cikin ɗakin a natse, ta nufi ɗakin Maman Ahmad. Ta tarar da ita tana bacci akan dadduma, da alama daga ita da sallah ne baccin ya ɗauke ta ba shiri. A hankali ta sa hannu ta ɗan fara bubbuga kafaɗinta.
Hajiya, lafiya dai ko? Ke ce a daren nan? Ko wani abin kike buƙata in miki?
Mama Ahmad ta jera mata tambayoyin a ruɗe, bayan ta kalli agogon ɗakin ta ga ƙarfe 3:15 na tsakiyar dare.
Alhaji, Mama Ahmad Alhaji, baban su Imran, ya amsa kiran mahalicinsa yanzun nan.
Tana gama faɗin hakan ta tafi lugu za ta kifa. Da saurin gaske Mama Ahmad ta tallabe ta. A lokaci guda ta fasa ihun faɗin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta maimaita su uku. Na hudun sai suka ƙarasa faɗi ita da Khadija. Sai dai ita Khadija muryarta a sanyaye kuma a shaƙe yake fita.
Ki je ki kira mai gadi da direba, sannan ki taso Imran da Ramadan.
Khadija ta sake faɗa cikin ɗaci da raɗaɗin zuciya. Falo ta koma ta kifa kanta a jikin kujera. Zuciyarta na wani irin fitinannen suya da ƙuna. Sai dai kuma babu ɗigon hawaye ko kaɗan a idanuwanta. Bata san tsawon mintunan da ta ɗauka a haka ba, kawai ta ji kuka da salatin mai gadi da Malam Nuhu direba a kusa da ita. Can kuma sai ga Imran da Ramadan sun fito a ruɗe. Ramadan sai rusa kuka yake yi. Shi kuwa Imran yana salati yana sambatun lalle bai yarda dadinsa ya rasu ba. A je asibiti a duba shi. Dogon suma yayi. Ta ya za a ce ya rasu bayan ɗazun nan suka gama hira da shi? Khadija bata ce masa komai ba, sai umarni da cewa maman Imran cewa ta je ɓangaren Jamila ta sanar mata Alhaji ya rasu. Ko da mama Ahmad ta je ƙofar Jamila, bugun duniya ta ki zuwa ta buɗe, kuma tana jin bugun. Sai dai ita a tsammaninta baban Imran ne. Ya kasa samun yadda yake so a gurin Khadija, shi ne lallaɓo gurin ta ya kashe ruwarsa. Aiko wallahi yau idan sha'awa za ta yi ajalinka sai dai ka mutu daɗi. Wato ni gani mai jikin banza. Sai da ka gama Safa da Marwa tun da yamma a can ɓangaren, shi ne za ka wani lallaɓo ka su kwane ni. Ai ka je can kawai, ka ƙarata da ƙashi da rai jijiya da bala'i. Ta yi maganganun a fili da murya mai bayyana tsananin kishi. Sai kawai ta ci gaba da kwanciyarta. Da ta ji bugun na neman hana ta komawa bacci ma sai ta toshe kunnuwanta. A haka bacci ya awon gaba da ita. Mutuwa tambari ne da ita, balle kuma musamman mutuwa irin ta babban mutum mai tashan kuɗi da aikata ayyukan alkhairi irin Alhaji Ibrahim baban Imran. Tun a cikin daren mutuwarsa ta fara yaɗuwa zuwa ga makusantansa. A cikin daren kafin a kira a salatu Abba suka iso, sai kuma babban amininsa na gaskiya da bai taɓa daina faɗa masa gaskiya ba, Alhaji Ismail.
Shi ma ya iso tun a daren, sai kuma ƙanwar mahaifiyar Alhaji da manyan 'ya'yanta sun iso ana kiran asalatu. Da yadda kowa ya tabbatar Alhaji ya rasu, amma saboda nacewa da Imran ya yi, ya sa aka kira babban likitan asibitin Dialogue ya duba shi. Ko doguwar suma ya kamar yadda yaron yake ta nanatawa. Bayan dogon gwaje-gwaje da bincike, likita ya sake tabbatar da rasuwar baban Imran. Kafin a ce me, Imran ya faɗi a suma a gurin. Shi kuwa Ramadan dama tun dare yake kuka, zuwa wayewar gari zazzaɓi mai masifar zafi ya lulluɓe shi. Taimakon gaggawa likita ya ba Imran ya farfaɗo, shi kuwa Ramadan a dole aka wuce da shi asibiti. Jamila bata samu labarin rasuwar Alhaji ba har sai da iyayenta suka riga ta samun labari, saboda an sanar a masallatai da yawa, har da na can unguwar iyayenta inda su Khadija suka fara zama. Zuwan iyayenta gidan, bayan sun yi ta bubbuga ƙofa ta ki buɗewa, sai innata ta kira ta a waya. Ko da ta ɗauka yanayin bacci ne ƙarara a muryarta. Cikin tsananin fushi da ɓaci rai innata ta ce, lalle sai yau na ƙara tabbatar da ke jaka ce Jamila.
In ban da jakanci mijinki ya rasu, amma a ce ke saboda dabba ce kina nan kina baccin asara? Me kika ce inna?
Ta tambayi innata ta baki na rawa.
Don ubanki ki taso ki buɗe mana ƙofa. In ya so kya gane wa idonki abin da yake faruwa.
Tun kafin innata ta gama rufe baki, da sauri ta sauka a gada. Ai kuwa da gudun gaske ta je ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa bayan sai innata da ta gani. Idanuwanta ne suka hango mata cincirin da mutane cike da tsakar gidansu.
Na shiga uku. Me yake faruwa inna?
Ta tambaya a ruɗe. Dan tsananin baƙin ciki da takaicin Jamilar, inna ta kasa amsa mata tai. Sai ƙanwar inna ce ta faɗa mata abin da yake faruwa. Ai kuwa kamar 'yar bori. Tun daga nan bakin ƙofar ta fasa ihu da kururuwa, ta fara tuma tana faɗuwa. A yanda take daga ita sai riga bacci. Haka ta kwasa da sauri ta nufi ɓangaren Khadija don tabbatarwa. Sai innata suka riƙo ta.
Dawo ki saka hijabi, wawuya kawai. Ta kaba ya riga ya hau kanki tun tsakiyar dare. Idan kuma zaki je ki nuna musu jakancin naki sai ki ba da himma.
Innata ta faɗa cikin fushi da har yanzu bai sake ta ba. Haba yaya, dan Allah ki mata a hankali mana. Yarinyar nan miji fa ta rasa. Kika sani ko daga cikin gidan ne ba a aiko an faɗa mata ba, saboda tsabar rashin ɗaukata da muhimmanci?
Na ji an zo cikin dare ana buga ƙofa, amma sai na zaci Alhaji ne yake buƙata ta.
Tana gama faɗin hakan a rarrabe, ta rushe da wani ƙaƙƙarfan kuka. Suna cikin wannan hali sai ga mata 'yan cikin unguwar, kuma maƙwabtan iyayenta sun fara zuwa ɗakin Jamila. Da saurin gaske ƙanwar innata ta ja ta zuwa cikin ɗaki. Ita ta taimaka mata tana kuka ta cire kayan baccinta, ta saka doguwar riga, sannan ta bata babban hijabi ta zumbula, sannan suka wuto falo. Cikin ƙanƙanin lokaci mata suka cika ɗam a ɗakin Jamila. Wannan dalili yasa bata samu damar zuwa ɓangaren Khadija ta zuba masa hauka da sunan kewar mijinta ba, har sai da aka aiko kiran ta zo su yi sallama. Jamila bata ƙara tabbatar da Alhaji ya rasu ba, sai da ta ga gawarsa shimfiɗa a gabanta. Ai kuwa nan take ta fasa wani gigitaccen ihu, sannan ta zube ƙasa a sume. Da saurin gaske gwaggon Alhaji da makusantanta suka yi waje da ita. Ita kuwa Khadija da yake har lokacin tana cikin nutsuwa da tawakkali. Addu'a sosai ta yi masa ita da Imran, har sai da aka ce musu lokaci na tafiya. Sannan suka yi masa sallama da fatan dacewa a gidansa na gaskiya suka fice daga ɗakin. Suna fita, Khadija ta tabbatar da Alhaji ya tafi kenan. Tafiyar da ba a dawowa. Tafiyar da ko ana so ko ba a so sai an tafi. Kawai sai ta ɗora kanta akan kafaɗar Habiba da take riƙe da ita ta fara hawaye. Hawayen da tun da baban Imran ya rasu bata samu sun zubo ba. Cikin ƙarfin hali da juriya ta shiga bayi ta ɗauro alwala. Umma, ‘yan uwanta, Dr. Zara da al'umma da yawa sun ɗauro alwala don bin jam'in sallar gawa Alhaji Ibrahim. Ƙarfe 10 na safe aka saka lokacin jana'iza. Tun kafin lokacin gidan da ƙofar gidan da layin a ɗinke yake da jama'a ba masaka tsinke. Dan abin da ya bayyana ga mutane shine Alhaji Ibrahim mutumin kirki ne. Yana iyakar ƙoƙarinsa a harkokin taimakon al'umma, hidimar addini, ayyukan da'awa. Ƙarfe 10 tana cika aka fitar da gawarsa daga falonsa zuwa faffaɗan tsakar gidansa, inda a nan ne za a sallaci gawarsa. Duk girman tsakar gidan ya cika dankar da al'ummar Annabi. Wasu dole sai a ƙofar gida suka tsaya, da yake an buɗe gate ɗin gidan gabaki ɗaya. Ana idar da sallah Khadija ta kalli ɗimbin al'ummar da suka sallaci gawar Ibrahim. Ta hangi an ɗaga makarar da ke ɗauke da gawarsa sama. Ta ƙara tabbatar da ya tafi. Tafiyar fa kenan, tafiya ta har abada. Ashe dama da rabon su yafe wa juna ita da shi, shi yasa ta nemi shiri da shi. Shi kenan rayuwar? Rayuwar baban Imran ta ƙare? Yanzu shi kenan sai labarinsa? Duk yadda ta kai ga riƙe kanta ta kasa, kawai sai ta fashe daga ƙarfin kuka. Kuka take sosai, irin kukan nan mai fitowa tun daga can ƙarƙashin zuciya.
Kuka mai ciwo da raɗaɗi. Da saurin gaske su Zara suka shigar da ita can ƙuryar ɗakinta. Dama tun ɗazu Umma da ‘'yan uwanta kukan suke ta yi. Ko ba komai zai rage mata raɗaɗi da ƙuna da take ji a ranta. Shi yasa ba su yi yunƙurin dakatar da ita ba. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru don kanta. Ta koma sai sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Babu tunanin da ke dankare a zuciyarta sai hirarsu ta jiya. Ba tare da sanin shi kanshi Ibrahim ɗin ba. Ashe hirar ban kwana suke yi. Lallai da gaske ne duk wani mai rai da burukansa yake mutuwa. Ta tuna irin hirar da suka shi da yaransa, da yanda ya mata alƙawarin zai kai su Saudiya. Ashe ba tare da saninsa ba, a wannan lokacin da yake lissafin abin da zai aikata cikin watanni, ashe saura awoyi kaɗan ya rage masa a duniya. Lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma shi kaɗai yake babu abokin tarayya. Allah ya jiga Alhaji Ibrahim baban Imran. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Abin da idan ta tuna shi take jin sanyi sosai a zuciyarta shine tuba da baban Imran ne kafin ya koma ga Allah. Kuma tuba cikakkiya, irin tubar da ake so bawa ya yi kafin ya koma ga mahaliccinsa. Lalle wannan shine misalin hadisi na huɗu a cikin Arba'una. Mutum zai yi ta aikata aiki irin na 'yan wuta, har sai ya kasance tsakaninsa da ita bai fi zira'i ba, sai littafi ya rinjaye a kansa, sai ya aikata aiki irin na 'yan aljanna kuma sai ya shige ta. Tabbas ba farkon ba, ƙarshen, ba mai mutum ya faro a kai ba, mai mutum ya mutu a kai. Ya Allah ka sa mai kyakkyawan ƙarshe. Zaman makoki a ɓangaren Khadija babu abin da za a ce sai hamdala. Dan 'yan uwa da abokan arziki sun yi kara matuƙa gaya. Abokai da Amina Alhaji sun yi kara. Bangarori da dama sun ɗauki nauyin dafo abincin sadaka tun daga ranar da ya rasu har ranar 7. Kuma abinci lafiyayye ba na yaku bayi ba. A ɓangaren 'ya'yan gwaggo da suka kasance masu abin hannunsu, daidai gwargwado su ma kullum ana tafa da abinci. Kamal wanda zai auri Habiba ma ya yi ƙoƙari. Bakin aljihunsa ya sakar wa hajiyarsa, kullum ana dafo abinci lafiyayye da naman rago ko na kaji ta aiko da shi. Wata rana kuma ta taho da shi da kanta, saboda ya san wace ce Khadija a gurin rabin ransa. Bangaren Dr. Zara ma ta yi ƙoƙari, wanda bai sani ba sai ya ɗauka da daɗaɗɗen aminci ne a tsakaninta da Khadija. Bayan abinci, katan-katan na lemo da ruwan roba bai taɓa yankewa ba. Shi yasa tun da aka yi rasuwar, duk da cincirin da mutane da suka cika gidan, ba a taɓa girka abinci a ɓangaren Khadija ba. Kuma kullum sai an ɗebi mai yawa a manyan kuloli an aika da shi ɓangaren Jamila. Haka ƙofar gida, duk da haka wata rana sai an nemo almajirai an raba musu sadakar abinci. A ɓangaren Jamila kuwa kamar biki, haka suka mayar da zaman makokin. Duk da sun san za a aika musu da abinci daga ɓangaren Khadija. Sai kanwar innata mai suna Rabi ta ce ai wannan abincin ba zai isa komai ba, ko kuma ta ce a ƙara dafawa ko dan a ɗiba a aika wa innata. Tunda a can ɗin ma wani karɓan gaisuwar na musamman suke yi. Kuma yadda Alhaji yake mai kuɗin gaske, da a ce an tafi ana yama ɗiɗin wajen makokinsa babu abinci, ai gara a ce abinci ya wadata har an yi guzuri. Kwanaki 5 da rasuwar tas kayan abincin da ke ɓangaren Jamila ya ƙare, da nama da ke shaƙe da firij, kayan ti mai uban yawa da drinks da an ƙarar da su. Sai kuma idanu ya fara raina fata, saboda kullum mutanen da suka zo jiya su suke sake dawowa yau da 'ya'yansu da jikoki. Inna Rabi da ta kasance zaunanniyar hayar gasa Kaduna, kullum jama'a tana tafe. Kun san 'yan hayi da kara, musamman da ya kasance ana samun abinci wadatacce har da na guzuri. Ganin yau ma ɓangaren a cike yake dankam da jama'a, mutane har sun fi kullun yawa, ya sa Inna Rabi ta iske Jamila har kan gado, inda take kwance ta cire hijabi ta yi daidai tana shan AC. A cewar ta ramakon baccin da kullum ba ta samun wadatacce take son yi. Jamila, Inna Rabi ta kira sunanta a tausashe, ta amsa da ƙyar da yanayin magagin baccin da bai yi nisa ba. Ta daga idanu tana kallon Innar. Na ce kin ga yau kwanaki 5 da rasuwar Alhaji, gashi komai na kayan abincin ɓangaren nan ya ƙare. Ko zan raka ki mu je ki fake da ƙara yi wa ita hamshakiyar gaisuwa. Sai ki faɗa mata kina buƙatar kayan abinci. Tunda na ga duk wasu sadakoki na dafe-dafe da ɗanyen abincin da ake kawowa mota-mota, can ɓangaren nata ake jibge mata. Bayan sadakan miliyoyin kuɗi da abokan Alhajin suke ajewa a can ɗin. Ko suna mantawa ne ke ma matarsa ce oho, duk da baki haihu ba, amma ai kina da haƙƙi a cikin dukiyarsa. Amma kuma me kika gani? Ba tare da zurfafa tunanin komai ba, Jamila ta ɗauki hijabinta ta cire ta saka a jikinta. Ta sauka daga gadon tana cewa mu je inna. Ni ma dama lamarin yana ci min tuwo a ƙwarya. Ran nan Binta take ce min a gabanta wani tiƙeƙen Alhaji baƙin ƙirin da shi. Ya rubuta cek ɗin miliyan 3 ya ce gashi nan na sadaka ne. Amma saboda zalunci na rasa abin da za a miƙo min sai da faffan abinci. Wannan abincin da ake kawowa ba son karɓarsa nake yi ba wallahi. Gara ko me aka kawo wani kuɗi da ɗanyen abinci a raba a aiko min da kaso na. Kin ga duk abin da ya kamata sai kawai a ɗiba a dafa. Daga yau sai gobe da jibi ne ai. Allah dai ya ji ƙan daɗi.
Ta ƙarasa magana tana mutsutsuka idanunta da ƙwalla suka fito. Amin ya rabbi. Inna ta amsa da yanayin jimami.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinky.